Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani labari da ke fitowa daga kafar yaɗa labarai sun bayyana cewa sabuwar hukumar kula da mashigar ruwan Hormuz wadda Iran ta kafa ta yi iƙirarin mallake iko da wasu gaɓar ruwa da suke wannan yanki. Akwai sabuwar hukuma da Iran ta kafa, ita aikinta shine kula da mashigar Hormuz, me yake shige da me yake fita. Sannan akwai wasu gaɓoɓin ruwa wanda Iran da ta ƙyale su, haɗaɗɗiyar daular Larabawa ita take amfani da su kuma take morar arzikin wajen. To amma yau Iran ɗin yau ba ta jiya ce ba, ta waiwayi wannan waje, kuma wannan hukuma yanzu haka ta fara aikace-aikace a wa'innan yankuna. To shine rahotannin da suke ta shigowa. Iran ta samu damammaki masu girma a wannan lokacin, musamman wannan yankuna da suke gefe-gefen mashigar Hormuz. Da ta bawa ƙasashen gaskiya yankin su suke mora, su suke abin da suka ga dama, wajaje ne masu arziki. To amma a yau Iran ta dawo ita take amfanar abubuwanta bayan iko da take da wannan mashiga gaba ɗayanta. Labari na biyu, ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta sa ladan dala miliyan 10 ga duk wanda ya bata bayanai na hanyoyin da Hezbollah take samun kuɗaɗen shiga da kuma hanyoyin da ake samun mata da kuɗaɗen gudanar da al'amura. Amurka ta yi ƙoƙari ta sa wa Hezbollah takunkumai. A yau ma ta sanar da hadda ministan leƙen asiri na ita ƙasar Lebanon da wasu jigajigai da manya-manyan 'yan majalisu. Duk ta sa musu takunkumai, an sa musu takunkumai sosai. Duk wanda ake tunanin ta hanyar shi Hezbollah tana samun wani abu, an sa musu takunkumi. Bankuna da take amfani da su wajen taimakon 'yan ƙasar Lebanon, hanya a ba wa mutum jari ya je ya juya ya dawo da su da saura, duk an toshe wannan hanya. Duk wata hanya da Hezbollah take samun kuɗin shiga, Amurka ta yi amfani da takunkumai ta toshe wannan hanya. To amma wannan jam'iyya ta Hezbollah mai aƙalla ba a ƙasar ba soja sama da 100,000 tana nan tsaye ƙyam. Tana tafiyantar da al'amuranta, ga shahidai, 'ya'yan shahidai da shahidan da ake ta ɗaukar nauyi, sannan ga masu munanan raunuka, ga waɗanda ake rushewa mahallai, tana gina musu sababbin wajaje da ake tsugunar da mutane. Sannan ga kayan aiki kullum sababbi ake gani. Yanzu so dakarun Hezbollah suna waje a zaune, sai dai su tayi drone zai nemo musu duk inda sojan Isra'ila yake, a je a tarwatsa shi. A yau ma akwai kwamandoji waɗanda duk sun zama sheƙaƙƙu. Kullum nasarar Hezbollah daɗa fitowa take, duk da duk wata hanya da ya kamata a karya Hezbollah sun bi. To shine yanzu za a fara amfani da masu ba da bayanai. In ka ba da bayani ko yaya ta hanyar da Hezbollah take samun kuɗin shiga, to za ka samu bonus. Bonus ma aka saki. Duk wanda kana kawo bayani, eh bayanin ka eh, to ga bonus ɗin miliyan 10 nan, dala miliyan 10. Kuɗi ne masu yawan gaske. Kuɗi ne masu yawan, dala 1,000 ma ba miliyan 1 ba. Dala 1,000 sun kai miliyan 1 da dubu 400 Najeriya. To ba 100,000 ba, miliyan 10 kawai ka ba da bayanai. Ai jama'a, mutanen nan sun ruɗe akan al'amarin gwagwarmaya. Fatan mu shine Allah ya ci gaba da dafa 'yan gwagwarmaya, ya ci gaba da taimakon mu. Yanzu Al Jazeera take kawo wannan rahoton, ita ma da ta naƙalto daga gidajen jaridu da suke ɗaukar bayanai na Trump kai tsaye. Akwai gayya da aka kai mai na biki mai muhimmanci a wajen shi, musamman ga su shugabannin Turai, ba shi kaɗai ba, to amma dai shi kamar uba ne wanda zai zamo muhimmancin shi ya fi na kowa. To an kai mai gayya ta wannan bikin, 'yan gayyar ba su tafi ba, yake maida musu jawabi, ya ce shi fa wannan bikin fa ba zai samu halatta ba. Ya ce shi yanzu ya shagaltu wannan batutuwa ɗin Iran kaɗai, bizin da yake sa shi. Ya shagaltuwa da ya da al'amuran Iran ya ishe shi, shi ba inda zai je. Wallahi jama'a, wannan mutumin al'amarin Iran ɗin nan da gaske jinanin bayan Allah nan, wannan shi zai sanadiyar da gaske wannan mutumin sai ya an ta an sai safiya ta an tadda shi akan gado ya mushi.
Saboda shi kaɗai ya san irin bala'in da yake ciki da damuwa. Da sai tsakar dare zai tashi ta posting ɗin da in ka shiga comment dariya kawai ake mai. Yanzu dai shi ya san damuwar a batutuwan Iran ɗin nan kaɗai ya sa shi yanzu daga gida sai ofis. Ofis ɗin ma wata ran sai su ce ai yau Trump ba zai gana da kowa ba. Kawai shi ya san bala'in da yake ciki. Bala'i ma sai nan gaba. Fatan mu shine Allah ya ci gaba da bamu nasara. Amma dai ya ce batutuwan Iran su kaɗai sun isa su hana shi yanzu ba wani biki da zai je. Eh, shi ɗan kwartukwar ne, ba wani biki da zai je. Yana cikin wannan bala'in. To Allah ya sa mu dace. Ga bidiyon nan sai mu kalla. Yanzu haka Al Jazeera suke ɗaukowa daga shafuka kamar CNN, na ga Reuters ma sun kawo, ga kuma duk gidajen dai jaridan da suke ɗauko kai tsaye kamar Sky News, ga CNN su ma. To insha Allah, Allah ya ci gaba da sa musu firgici da damuwa akan wannan ƙasa, ya ci gaba da bamu nasara.
Wannan rahoton da ke fitowa daga kafar yaɗa labarai ta Almayadin, inda ta bayyana rundunar sojojin Isra'ila ta gidan jaridar Ma'arif, wani babban gidan jarida ne da ke yaɗa shirye-shiryen shi. Sun bayyana cewa a tarihi mistake na biyu da suka yi suka maimaita wannan mistake ɗin, sun maimaita shi, bai kamata ba kuma su maimaita. Wane mistake ne? Shine komawa ƙasar Lebanon domin tabbatar da tsaro kamar yadda suke magana da kawo ƙarshen barazanar da take addabar su, ma'ana Hezbollah. To amma wannan komawar da suka yi sai ya zama musu wani tarko ne na mutuwa. Ya zama wa rundunar sojojin Isra'ila tarko na mutuwa. To wannan mistake ɗin bai kamata su maimaita shi ba. Su shiga waje don nemo mafita amma ya zama musu tarkon mutuwa. To muna fatan insha Allahu, daman sun faɗa dakarun Hezbollah sun ce yadda kuka shiga da ƙafafuwanku za ku fita da ƙafafuwanku. Al'ummomin Lebanon, duk wanda ya bar gidan shi zai koma gidan shi a mai aminci, a mai izza, ba wanda ya zamo mai zilla ba, mai izza. Za ku koma gidajenku cikin izza. To dole duk wanda ya je waje domin ya samu wata riba sai ya damo yana samun asara, asara mai girma ta rasa rayuka, dole ya haƙura ya janye daga wajen nan. To za su janye ba nauyi cikin jin kunya da tozarci bayan mushe da masu munanan raunuka da suka samu a ƙasar Lebanon. Allah ya ci gaba da dafawa 'yan gwagwarmaya, ya ci gaba da taimakon su. A yau ɓangarorin majalisar Amurka sun ɗage zama na zaɓe da za su yi a kan ƙoƙarin rage wa Trump ƙarfi na afkawa ƙasa da yaƙi ba tare da umarni, ma'ana ba tare da sa hannun ita majalisa ba. Amurka, Trump yana da cikakken iko na yaƙi musamman da wata ƙasa, an ba shi wannan cikakken ikon, musamman yaƙin nan da ya afka wa Iran, ya afka ne ba tare da jin ra'ayin majalisa ba ko yin zaɓe, saboda cikakken iko da yake na yin haka. To amma a yanzu kamar yadda majalisar ta zauna a satin nan ta fidda sakamako wanda mun kawo rahoto gidan nan, wannan sakamako da ya jawo musu abun kunya wanda dole su yi zama akan wannan doka da ta ba wa shi Trump cikakken iko na afkawa ƙasar da yake so da yaƙi ba tare da sahalewar majalisa ba. Wannan doka da za su zauna domin ya zamo an taƙaita ikon shugaban ƙasa na afkawa wata ƙasa da yake so ya yaƙa, musamman wannan yaƙin na Iran. Trump ƙoƙarin da yake ya afkawa Iran yaƙi na biyu, to fa sai da umarnin majalisa, saboda majalisar ta fidda sakamakon yaƙin da me ya jawo wa Amurkawa. Wannan yaƙin kamar yadda suka bayyana ya jawo musu asarar jiragen sama F series wanda sama da guda 20 da wani abu. Ya jawo musu asarar jiragen yaƙi marasa matuƙa mafi tsada a duniya, mafi tsada a duniya har guda 100 da wani abu. Ya jawo musu asarar katafaren jirgin ruwa. Ana magana iya asarar da Amurka kaɗai ta tafka ya doshi dala tiriliyan 1 da wani abu, wanda su sun ce dala biliyan 40 da wani abu, amma dai ana ƙiyasta ya kai dala tiriliyan 1 da wani abu. Banda yaranta, banda base base ɗinta da ya zamo an tarwatsa a Gabas ta Tsakiya.
An lalata komai, banda waɗanda suka dafa mai, banda ita ma Isra'ila dukan da ta sha, wanda yanzu haka nake ganin rahoto na cewa akwai katafaren wannan air base ɗin na jirgin sama F series da ya zamo an ɓoye shi, ɓoyayyen waje ne wanda da jirage da yawa a ciki da wajen tsura musu mai da duk wani abu, amma Iran ashe ta babbake wajen. Yau bayanan sirri ya fito cewa Iran ta riga ta babbake wannan wajen. To iya asarar Amurka da suke kallo, banda wadda Isra'ila ta tafka, wanda Allah ne kaɗai ya san iyakacinsu. Kuma a sharaɗin Iran na yarjejeniya dole a biya ta dukkan asarar da aka yi mata. Amurka ta yarda da wannan sharaɗin. Me ya rage? A kwashi uranium ɗin Iran ko kaɗan ne, shi yanzu Trump ko kaɗan ne a kai wata ƙasar, ko China ko Rasha, wa'inda Iran ta aminta da su. To in an yi wannan zai ce dama mu dan nukiliya ne kuma ta yarda ta kwashe, don haka mu mun dakatar. So yake dai ya zame. To wannan ɗan abin yake ta roƙon Pakistan. Yau ma ina tunanin Pakistan za ta turo shi wakili ya je China ya nemo Putin, duk wannan abin da ya su lallaɓa Iran ta yadda a ɗan kwaso uranium ɗinta, wannan tataccen uranium wanda zai zamo ya samu da cewa ai sun haƙura sun ba da wannan uranium ɗin, don haka ba za su yi nukiliya ba, daman dan nukiliya muke a ƙasu. Amma jagora Mustapha Kamara ya ce ba wata ƙasa, ba inda za mu kai wannan uranium ɗin namu, yana cikin Iran, ba ko ƙwalli ɗaya da za mu ɗauka mu kai wata ƙasa. To wannan dai yanzu zaɓen ba mu san yaushe za su yi ba, amma dai suna magana cewa ba za su yadda ya koma yaƙin nan ba, ba tare da sahalewar majalisa ba. Majalisa kuma ta ga halin da Amurkawa su suka zaɓi 'yan majalisu, su suka wakilta su su zo su wakilce su. Ga bala'in da suke ciki na hauhawar farashi da tsada abubuwa. Don haka dole majalisa za ta daƙile shi daga komawa yaƙi. Fatanmu shine Allah ya ci gaba da dafa muna, Allah kuma ya taimaki 'yan gwagwarmaya. Wannan da rahoton da ke fitowa daga Al Jazeera mai kula da ɓangarori da suka shafi yaɗa labarai a ƙasar Iran ta bayyana cewa ƙasar Pakistan ta ofishin ambassador sun turo ministan harkokin cikin gida domin ya gana da shi ministan harkokin wajen Iran akan ƙoƙari a gaggauta cimma wannan matsaya ta yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran. Wannan yarjejeniya da suke fatan za a cimma ita a ƙanƙanin lokaci mai zuwa. Ita Iran tunda ta ce ba za ta sake zuwa ba, ita bata ga amfanin a tashi jirgi a je ba. To dole dai za a yi ta turo wakilai har gida su zo su lallaɓa ta. Yanzu dole sai dai a yi ta turo wakilai su lallaɓa ta. Ita ma Al Jazeera Channel, kamar yadda ta naƙalto yanzu a jawabai da ministan harkokin sakataren harkokin wajen Amurka yake, ya ce akwai fata mai girma kuma ana gab da cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran, domin ana samun ci gaba sosai a tattaunawar da ake, kuma ana samun fahimtar juna da cimma wannan yarjejeniya. To fatanmu dai shine Allah ya ci gaba da dafa wa 'yan gwagwarmaya, amma dai Amurka duka ta da faɗuwa ta faɗi, dole ta bi sharuɗanmu, dole ta bi sharuɗanmu. Fatan mu Allah ya ci gaba da dafa mana. Allah muna tawassuli da wa'innan zaɓaɓɓi bayi naka, Allah albarkacinsu, albarkacin kakansu, albarkacin babansu. Allah ka taimake mu a dukkan al'amuranmu. Allah ka yi riƙo da hannayenmu a dukkan al'amuranmu. Allah ka yaye mana duk wani bala'i da ke tunkaro mu. Allah ka yi mana buɗi na alkhairi a dukkan al'amuranmu. Allah ka taimake mu. Allah ka ji ƙan iyayenmu da suka gabace mu. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe albarkacin wa'innan bayin Allah naka. Allah ka shirya mana zuri'a. Allah ka shirya mana zuri'a albarkacin wa'innan bayin Allah. Allah muna tawassali da wa'innan tsarkakakku bayin Allah naka. Allah ka yi riƙo da Nurul Haq. Allah ka ɗaukaka mana ita ta kai dukkan matsayin da muke fata. Allah maƙiya da suka sako mu a gaba suke nema su ga bayanmu ta hanyar rufe mana dukkan wani abu da ya shafe mu. Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka yi mana maganinsu.
Allah ka ci gaba da tsare mu da kiyaye mu. Allah albarkacin tsarkakakku wa'innan bayi naka. Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya. Allah duk wanda yake fama da wata larura, Allah ka yaye mai ita albarkacin wa'innan bayin Allah naka. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu.